آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Yahuza, kuma an haife ni kusan shekara 40 da suka wuce, wato 1974, November 15, November 1974. Kuma ni ɗa ne daga cikin 'ya'ya na Alhaji Yahuza Abdullahi, wanda Allah ya riga ya masa rasuwa fiye da shekara 10 da suka wuce. Mahaifiyata Bafulatana ce. A ɗakinmu mu biyar ne, muna da babbar ya sunanta Aisha, ni ne na biyu nake binta. Akwai ƙanina Ali Abdullahi wanda ma'aikacin airport ne, akwai kuma Shaba wanda Tanimu wanda aka fi sani da Shaba. Zan iya cewa yana aiki, yana harkar fina-finai kuma yana cikin wannan Hausa Kannywood kenan industry. Sai ɗan autanmu sunansa Usman wanda shi ɗan sanda ne. Wato ni a taƙaice ina yaro gaskiya ni ɗan gwagwarmaya ne tun ina ɗan yaro na. Wato na samu damar yin wannan wasa zuwa wani level, wato zuwa wani matsayi. Tun da na fara wannan wasan a nan Kano, na zama a cikin 'yan rukuni na kusan ni ne zan iya cewa zaƙaƙuri, ni ne zakara kenan. To wannan ya bani dama aka kai ni wasa, muka je akwai wani wasa da muka je na Arewa, nan ma na zama ni ne zakara a cikin sa'annina kenan, 'yan ajina. To daga nan kuma tun daga nan in za a tafi wasa za a je kamar National Sport Festival ko kuma wato gasar wasa ta ƙasa da ake duk bayan shekara 2. Za ga ni ne nake tafiya a ajina a kuma wannan jiha. Kuma muka je wasa na farko da muka taɓa zuwa zan iya tuna na ƙasa gabaki ɗaya shine Mouka Foam. Mouka Foam wanda kamfanin katifa na Mouka Foam ya shirya. Muka je na ci gold medal har aka bani kyautar katifa na taho da shi. To daga nan kuma ba da jimawa ba sai aka je Korea Ambassadors, shine na farko. Shi ma nan muka je na ci silver medal. Domin shi coach ina a wannan lokacin ya ce na shiga ajin da ya fi ajina. Yana ganin akwai wani wanda ya kamata ya ajina, ni kuma in tafi aji na gaba. So a nan dai na yi na biyu. To haka na dinga zuwa wasanni kala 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 ina wakiltar jihar Kano. To kuma har ma dai aka kira mu national camp a 1995. Muka je national camp a 1995 da ni da wani abokina a lokacin yanzu yana Air Force yana Abuja, sunansa Madu Abdul. Muka je muka yi qualifying aka kai mu national camp, za mu wakilci Najeriya a All African Games a Harare, Zimbabwe 1995. Amma Allah cikin ikonsa saboda ba mu da black belt aka ce a'a ba za mu je ba, domin black belt shi yake nuna cewar ka iya wannan wasa har zuwa kamar kai ka yi digiri kenan. So rashin wannan black belt ɗin shi sa ba mu je ba. So zan iya cewa wannan shine turning point, shine wato babban abin da ya sa na fara samun, wato tunanina ya fara canjawa. Da ina da burin na zama champion, na zama zakara na Afirka, na zama zakara na duniya. Bayan na zama zakara a Najeriya kuma Allah bai ƙaddara ba. To a nan na fara samun dai kusan koma baya kenan. A nan fara samun koma baya a matsayina na ɗan wasa. To sai a 2000 lokacin wannan gwamnan kenan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan an sallami wanda ba 'yan jihar Kano ba ne, to bai dalili kawai rashin kwace-kwace kawai. A lokacin duk wanda muke wasan da yawanci ba 'yan Kano ba ne.
Kusan ni ne kaɗai ɗan Kano. To bayan an sallame su sai na zama coach. Ya zama ni ne kaɗai ɗan Kano, sauran ba 'yan Kano ba ne, aka ce an sallame su. To kaga kenan yanayi ne ya sa ni ma na zama coach. To saboda babu coach ɗin, babu coach ɗin. Sai wata ran na zo Sport Council aka ce min, to fa yanzu Yahuza ka zama coach. Na ce na zama coach, ban gane ba. Aka ce ai ba kowa yanzu, an sallami kowa. To dan da nake coaching ɗin ina koyar da wasan, babban abin da ya taimaka min saboda ina da wato background na teaching. So kaga teaching, koyarwa, kamar wato a aji ne zaka tara yara ka koya musu. To wannan kuma coaching ya kamar practical ne. So wannan background ɗin da nake da shi ya taimaka min. Duk da cewa za ga akwai wannan zafin na har yanzu ni ma ina son na yi wasan. So yara a cikin unguwa haka nake tattara su nake koya musu. Dan zan iya tunawa ɗaya daga cikin yaran nawa da na fara koya ɗalibai na ne na primary school. Akwai Jamilu Muhammad, akwai su Abdulkarim, akwai Siraja Yusuf, wanda Siraja Yusuf ma shine sakataren Kano Pillars. Yana ɗaya daga cikin yarana na farko wanda na fara koya musu taekwondo. Zan iya tuna za mu je cikin kwari, cikin ramin tifa, za mu yi gudu tun daga cikin unguwa mu shiga cikin wannan mu je na koya musu. To har Allah ya sa na fara kai su wasa. Wasan mu na farko shine muka je under 17, muka je muka ci gold uku a Lagos aka yi. To fa tun daga nan ne aka fara nuna mana wato kulawar da ta dace. Dan zan iya tunawa lokacin da za a je National Sports Festival 2002 a Edo, kiran mu aka yi aka ce ba mu. Saboda ana ganin cewa ai an sallami 'yan wasan taekwondo tun da yawancinsu ba 'yan jiha ba ne, aka ce to ba mu. To sai da na koma na yi kukan zuci, na yi kuka domin zan iya cewa sai da aka tattara mu gabaki ɗaya kwaca-kwacen da secretaries, shi head of coach na wancan lokaci shine Alhaji Hussein Alhatu ya ce to taekwondo babu. Na roƙi arziki na ce to don Allah, na koma na yi kuka, na yi kuka, na ce ya Allah ina roƙonka, ya Allah, ya Allah ina roƙonka, yadda aka yi mana wannan abin Allah ka sauya wannan abin ya zamanto taekwondo shine wasan da za a ke ji da shi a jihar Kano. To kuma Allah ya amsa mana wannan addu'a. Bayan wannan muka roƙi arziki na ce ni ne sponsoring ma, zan iya tuna na sai da kayan ɗakin matata ma. Wani ciyaman ɗin mu a wancan lokaci ɗan Edo State ne, shine ya taimaka mana ya ce to ya ba mu 10,000, na ba wa yaran dubu uku uku, na sai da kayan ɗakin matata muka tafi. Muka je Jamilu Muhammad zai shiga final ma kuma gwiwarsa ta gurɗe. Na koma na yi ta kuka, na yi ta kuka, na yi ta kuka. Abin ya to daga baya da muka zo muka ce ba za mu fasa ba, muka ci gaba, muka ci gaba. To sai da ta kai ta kawo in ka ɗauke bal a jihar Kano babu wani wasa da za ka je yake fitar da sunan jihar Kano illa wasan taekwondo. To wannan burin na da nake so na zama champion na Afirka ko na duniya ban zama ba. To amma Allah cikin ikon sai gashi as a coach na kafa tarihi, na kafa tarihi. Na samu na yi producing ɗin national athlete wanda sun zama national champions. Mun ka ɗauke Jamilu Muhammad wanda shi African champion ne, ga Habu Abubakar Usman, shi saboda jin daɗin ma abin da na yi masa sai da ya ɗauki sunana ma ya sa a cikin sunansa, ya zama official name ɗinsa. Akwai Shehu Bello, shi ma a nan Gwagwarwa yake. Wato na koya masa taekwondo, wato wanda ba a taɓa samun ma zan iya cewa ɗan wasan taekwondo irinsa ba. Domin wasan taekwondo yana da rukuni rukuni, aji ne guda takwas. Shi ya fara tun daga aji na farko ya ci gold. In muka sake tafiya maimakon ya tsaya a wannan ajin sai in ce ya tafi aji na yayyinsa, nan ma sai ya ci gold. In aka sake zuwa sai ya tafi na gaba sai ya ci gold. Kamar wannan ɗan boxing ne Manny Pacquiao wanda za ka ga daga wannan class ɗin ya tafi ya tafi. To haka Shehu Bello ya ta yi. To sai da kai ta kawo Shehu Bello Allah ya sa ya masa nasibi shi ma ya zama zaƙaƙuri a dalilin wannan wasan har ya je yanzu ya shiga Air Force. Yanzu shi Air Force officer ne. Akwai wani yaro na kuma Alhaji Sani Garba. Shi yaron nan baya ji sosai, baya ji, yana rashin ji sosai. To amma babban abin da yake ban daɗi da shi, wato wasan taekwondo ya gyara shi, ya zama mutumin kirki. Kuma ya samu ya je All African Games, ya je har quarter finals a All African Games. So wannan nasarori kenan da muka samu har da US Open Championship Taekwondo a ƙasar Amurka, wanda muka je da Usman Suleiman. Muka je muka yi wasa. Shi ma bai taɓa banda All African Games da ya je na Mozambique Maputo. To wannan ne sa muka je can, da muka je can kuma yi wasa har zuwa quarter finals. Wannan babban abin alfahari ne, yana ɗaya daga cikin wato nasarorin da ni na samu kenan a matsayina na coach. Ali, Ali, kawo min wannan abubuwan. Ka kamar wannan Partnership Taekwondo Training Program ne a Korea. Shine na farko da na fara samu na fita aka hukumar wasan taekwondo ta Najeriya ta ce ta yi recommending ina kenan ta zuwa wajen gwamnatin jihar Kano, aka ce sakamakon yadda ƙungiyar wasan taekwondo ta Kano ta zama zakara wajen shekara 7, akwai buƙatar a ce coach ɗinta ya samu ya je ƙaro bita kenan ko coaching course a Korea. Wannan kenan da muka je, na je 2007. Kuma Allah cikin ikonsa ni ne coach ɗin taekwondo a Najeriya da na fara zuwa Korea wannan coaching program, shine a 2007. Sannan kuma kaga bayan wannan akwai wasanni da muka sake zuwa. Shine bayan wannan mun je da ni da team ɗin, mun je British Open a Manchester. Kaga gashi na je na ƙungiyar wasan taekwondo na Kano, National Taekwondo Federation, suka yi recommending ɗinmu, muka samu sponsorship, in ce ɗaukan nauyi kenan. Daga nan kuma sai mun je World Junior Taekwondo Championship wanda aka yi a 2012 a Egypt, a Sharm el Sheikh. Akwai yawa ga US Open Taekwondo Championship da muka je US Open, shi mun je in 2013 ne. A 2013 muka je, gashi Usman Suleiman Nigeria Senior Sparring, wato a 2013 muka je, ya yi wasa har zuwa semi-finals, kuma shi ma ya ci bronze medal a wannan wasan. To kuma sai wannan wasan da muka je again, All African Games Mozambique a Maputo, wanda aka yi a 2011. 'Yan wasan taekwondo na Najeriya, 'yan jihar Kano, akwai Isa Adam Muhammad, akwai Jamilu Muhammad, akwai Usman Suleiman da kuma Alhaji Sani Garba, Alhaji Sani Garba, wanda kaga a maza takwas ne, amma 'yan wasa huɗu daga jihar Kano suke. Kuma a cikin Najeriya kuma ta ci gold biyu da bronze uku. To a cikin gwalagwalai biyu da aka ci, ɗan jihar Kano Jamilu Muhammad shi ya ci gold ɗaya. Ɗaya gold ɗin kuma ɗan gidan Sanato Chukwumerije shi ne ya ci ɗaya medal ɗin. To sai kuma Usman Suleiman da ya ci bronze, Isa ma ya ci bronze. To in ka duba total number of medals da aka ci a All African Games, za ka cewa kusan kashi 50 ma jihar Kano ce ta ci. Jihar Kano. To kaga wannan babban abun alfahari ne. Wannan nasarori ne wanda ni a matsayina na lokacin da nake wasan ban samu ba, amma Allah cikin ikonsa da na zama coach na samu wa'annan abubuwa.